Wahala ba ta da daɗi. Wahala ce ya kai da kura uba. Asara ma wallahi. Namiji abokin namiji, ga gani na ɗan kusa da kusa ƙarfe. Kan da ba ka bai kuma.
Ya ce ga labin ɗin da yake so ya hau, ba hakan ɗan mutuwa yake ya gama da shi. Yawa da fatalwar ake yi. Ta wannan waƙa da kake yi ta mai jama'a ɗan Sani Sarki Usaini ya ce ya bar Kano ranar Litinin. Tun da ya bar Kano Litinin, kullum sai ya duba YouTube, da ya buɗe zai ji ka kira mai jama'a ɗan Sani. Ya ce to ga ₦10,000 a baka. A to haka muna da yawa mu fa, ka san inuwa mai kamshi nake raba. Yana gaida kai makatulu, ba ka da kokobo, me za ka bani? To a muna da yawa yan maulai, kai dai samu mai arziki ka rabe ka ci gaba da sharba arziki. Yawan ka bukin kawa mai za ka ci? Sai dai ka ta hamma ko da ke za a yi ne. Ta ce auta alika kula ba, sai da ta fita aka samu nabi. Wayo Allah, in faɗa ga damban nan, aljanin kyallu, auta alikanan Bello, aljanin kyallu, auta alikanan Bello, kuka da ya ke saurare, aljanin kyallu, auta alikanan Bello, la ilaha illallah, kuka da ake saurare fa, na nesa zaburo kai kallo. To haka take ta la ilaha illallah, dan banni fa zai nema a ɗan san mai a wannan harka ta mota da Allah ya ba dogon kyallu. Ya ce yan uwa da Allah mu kara haƙuri zuwa gobe insha Allah ya gama shirye-shiryen shi. Sarki ya zauna a ofis ya fara duba aiki, ya ce insha Allah gobe zai fara sandaman mu talakawa. La ilaha illallah, ya ce a ƙara ba jama'a haƙuri. Yawa to aljanin kyallu, to aljanin kyallu, la ilaha illallah, auta alikanan Bello, aljanin kyallu, banda kokowa wallahi ba a maradi muke ba. Aljanin kyallu, ka fa zo jami'a, in za ka tsuke kafafuwanka kai dambe, ka tsuke kai dambe. Wayo Allah, saura kiris, saura kiris, wallahi saura kadan, saura kiris. Aljanin kyallu, ka zo jami'a, ka ga da yadda dogon kyallu ya jiya ta la ilaha illallah. Ta auta alikanan Bello, aljanin kyallu, auta alikanan Bello, aljanin kyallu, auta alikanan Bello. Wallahi abun babu daɗi, fura da gishiri. Auta alikanan Bello, aljanin kyallu, gashi na ana tukuna makwaɗo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, alherin Allah ya kai wa mai gida.
Haka shugaba. Bakin wani ne ko ba haka ba, mai gaba da yaki ya fito na gaban ɗan Galadima ta yi galadima. To yan dambe ɓangaren kudu da arewa ya kamata a fito a biya masu ƙaunar mu. A riƙa taro dambe ba fitowa ba kuma. Yau kowa ya san abokin dambensa. Yanzu kuma lokacin sallah ma ga ya karato, amma har yanzu ba wani dambe na kirki da aka guda ɗaya. Ga kuma ɓangaren kudu ta fito, ga arewa ta fito, ga kudu ma. To ya kamata ku fito ku biya masu ƙaunar nan tamu. Sun biya kuɗin su na tiket, a fito a buga musu dambe. Ko ba sha inuwar gemu ba makogaro ba, a fito a buga dambe gaba gare ka.
Sai da aka kama ku da laifi.
Kuka ɗauko kiɗa, ya ce da a kudu ne ko arewa aka samu sarkin dambe da shigowa, da waƙa shi za ku ɗauka. Amma Gurmada, sarki ya zo ya kewaya, ya kewaya, ya gaida jama'a, ya koma gefe, an yi hotuna, ya ƙara komawa gefe ya tsaya. Sai ɗan Galadima kake kiɗan shi kai waziri. Saboda haka Ga ₦1000 Alhaji Abba ya ce a baka.
A yi haƙuri.
Ni kuma na da faɗa an bani 500. Ko ya kace coach? Ko ba ga wanda nake wa maulan ba. In na haɗa wannan huɗu kwasa shinkafa ba har da canji.
Musa mai roƙo.
Na'am.
A gaya ma Alhaji Abba na yi kuskure, a yi haƙuri.
Ya haƙi sai da makami. Dogon sarki. Ina maka soke babu babu Allah ba. Ya dogon sarki. A samu a riƙe ba Allah ne ba.
Ganewa.
Alhaji Abba Dawaki, Alhaji Abba Dawaki, na gode mai.
Da Gurmada gaba ɗaya, tun da wasa ne ya haɗa mu kuma muna yin wasa, idan nasara ta zo a wajen mutum, ya kamata kudu da arewa mu zo mu ba da, mu nuna masa muna farin ciki da abin da Allah ya bashi. Don haka wanda ya kamata ya fara zuwa su gaisa shi ne Ali Kanin Bello, tukuna daga baya sai 'yan damben arewa su zo, domin lokacin da shi ma Allah zai basa, dole mu ma mu ba da haɗin kai a zo a ba da mubaya'a, saboda me? Wannan wasa aka ce fa, wasa aka ce fa.
Wannan haka yake, ɗan Galadima, kai za ka zo ka fara gaisuwa ga fadar sarki. Sai Wannan haka yake, ɗan Galadima, kai za ka zo ka fara gaisuwa ga fadar sarki.
Da Gurmada gaba ɗaya, tun da wasa ne ya haɗa mu kuma muna yin wasa, idan nasara ta zo a wajen mutum, ya kamata kudu da arewa mu zo mu ba da, mu nuna masa muna farin ciki da abin da Allah ya bashi. Don haka wanda ya kamata ya fara zuwa su gaisa shi ne Ali Kanin Bello, tukuna daga baya sai 'yan damben arewa su zo, domin lokacin da shi ma Allah zai basa, dole mu ma mu ba da haɗin kai a zo a ba da mubaya'a, saboda me? Wannan wasa aka ce fa, wasa aka ce fa.
Sai Sarki aka ɗauko kiɗan ɗan Galadima, aka ɗauko mabiyinsu Ebola, domin duka abokan damben juna ne. A yanzu kuma za mu ji jawabin godiya daga bakin sarki, sai kuma mu shiga dambe, mu koma damben kasuwa a haɗa dambe. Sarki, bismillah.
Yan uwa da abokan arziki, maza da mata, assalamu alaikum. To, kun san wannan rayuwar da muke yi sana'a ce muke yi, ko ba haka ba ne? Ni dai da ba kude da ba arewa babu wannan abin cewa da gurma da babu abin cewa Allah sai dai ma Allah godiya. Don haka maza da mata, ina gaida kowa da mai suna da wanda bai suna, in dai kuma suna na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ko da baka suna ni ta kana suna ne. Don haka duk wasu sallallahu alaihi wasallam ina mai godiya, ina mai haka kuma Allah ya saka da alheri, Allah ba zaman tare. Babban yaro ina gaida kowa, ban ƙyale kowa, kudu da arewa da gudu mada ban ƙyale kowa, ina gaida kowa. Allah ya saka da alheri, Allah ba zaman tare, godiya nake.
Wannan.